Dide.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A sunana AY Abdullahi Yusuf, shugaban kamfanin shirya fina-finai da waƙoƙi na kamfanin Air Production Nigeria Limited, Nasarawa kenan. A kamar yadda za ku ga, mun yi wannan bidiyo tare da mamanmu, wacce na tabbata masu kallon masu ta wace ce ita. To, na san kuma wasu suna ganin ta ce, a to ai mun gane ta ma, ba sai an mana ƙarin bayani, amma za mu muku ƙarin bayani saboda mu sake tunasar da ku wace ce ita. Kamar da na faɗa, sunana AY Abdullahi Yusuf, kuma daga jin wannan sunan ka san matsayina a wajen wacce ka gama tare da ita a daidai wannan lokaci. Hajiyar mu, ina mana barka da wannan lokaci.
Na gode.
Masha Allah. Hajiya, masu kallo da su san sunanki daga bakin ki, da aka ce waƙa bakin mai shi ya fi daɗi.
Haka ne. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
A taƙaice dai suna na Hajiya Gwada Loko, wanda ake laƙabi da Hajiya Gogo Malka.
Na'am. Masu kallon mu, Hajiya Gogo Malka na san ba ya bace a gurin ku, domin da zarar kun tuna waƙa na a rauye yare na yi e Gogo Malka. To hajiyar mu, 'yan kwanakin da suka gabata labari ya kada kafafen sadarwa akan cewa kin mutu. To kuma sai gaji kuma ganki kina raye. Menene ya faru? Dama aka mutu a dawo?
Ba a mutuwa a dawo ba.
Na'am.
Ban taɓa gani ba tun da na taso. To amma ka san komai yana da abin nan, adadin shi. To shi wannan da ka ji aka ce na mutu, ban mutu ba. A laluran duniya da kana zaune, akwai lokacin da zaka samu hutawan kanka. To kuma akwai kuma abin da zai sake kuma sa ka ɗan dakata. Dakatawa na yi don in huta, nishaɗi.
Masu kallon mu, Hajji mu ta ce fa ta ɗan dakata ne saboda ta ɗan huta. Amma kamar akwai wani ɗan a interview da kwai da wani masoyinki kuma ɗan TikTok ne, Sani SK, inda ya tambaye ki ya cika gaya miki cewa kamar rasuwan ɗanki ya ɗan girgiza ki.
Haka ne. Haka ne.
Shin rasuwan ɗan naki ne yasa kika ɗan ja ba kika shiru, kuma a'a dai kin huta ne dan karan kanki?
A'a, ban huta don karan kaina ba. Rasuwan wannan yaro shine kashe min jikina. Tsotson jikina, ban san yadda zan yi ba ma. Fitowa dai Allah ya ce inda abin sauran cin abincinka. To shine na fito. To kuma ina ta jin labarbaru barkatai, an ce na mutu, na yi kaza kaza, to ba mutuwa ne ba. Da wannan laluran kenan shine mutuwan yaro.
Na'am. To muna fata Allah ya gafarta masa.
Amin.
Hajiyar mu, Kin ce kin fito, kin da kin ci gaba da waƙa.
Amin.
Menene sanadiyan da yasa kika da kika ci gaba da waƙa?
Eh to, ka san shi waƙan nan ba wai na ɗauke shi wani abun banza ba ne. Sana'a ne a gare ni. Ko ba gaskiya ba? Na kuma riƙe shi a matsayin sana'a, abinci na, sutura na, ruwan sha na. Haka na ɗauki sana'an waƙan. Na fito ne saboda in sake tunatar da mutane cewa ga ni fa na fito.
Gogo Malkan na da tana nan da ƙarfinta.
Eh, Gogo Malkan tana nan da ƙarfinta. Insha Allah.
To masha Allah. Masu kallon mu, kun je na tattaunawa mu suke kasancewa tare da Hajiya Agwada Loko, wacce aka fi sani da ko kuma ake wani da Gogo Malka. Hajiya Gogo Malka, a wace kuma waƙoƙin ki wace waƙa ce kika fi jin daɗin ta kuma kike ji da ita?
To ai shi waƙoƙi na ina ganin ina jin daɗin su abin shi, amma to tunda za a ce baka rasa bakan damiya ko? To kaman Ciki da Gaskiya a baya huda.
Na'am, Hajiya ta fi son waƙan Ciki da Gaskiya. Ko za ki ɗan rera mana kaɗan daga cikin waƙan Ciki da Gaskiya?
Ina iyawa ai.
Na'am.
Tunda sana'a na ne.
Ƙwarai da gaske.
Ko a bacci na tashi zan iya taɓa ta. Yawwa, balle kuma ido na biyu. Salamu alaikum.
Salamu rahmatullah.
Ye rai dide. Eh. Barka da zama ɗan dodo amale. Eh. Yaya aka yi, yaya aka fara ni? Eh. Kurmi da amisa wane za ya leƙa shi? Eh. Na ga na mai hana biri sake. Eh. Ka san ciki da gaskiya wuka ba za ya huda ba.
Eh. Masu sauraro, masu kallo, na san kuna jin wannan gurin ma, musamman ma masoyan Hajiya, mabiya shafinmu na TikTok, wato na AY Abdullahi Yusuf, za su ji daɗin wannan Tattaunawan saboda wasu suna ta maganan dama Hajiya ta mutu, kuma sa su ga Hajiya. To kamar da kuza ta faɗa, Hajiya fa bata mutu ba, kuma tana nan da lafiyanta, kuma tana ci gaba da waƙoƙi. Kuma waƙoƙi ma akwai waƙan siyasa, waƙan aure, waƙan suna, kai duk wani waƙan da kake buƙata Hajiya Goggo Malka za ta iya maka waƙa. Wanda yake son a maka waƙa ko a waƙe maka wani abu, ko shagon ka ne kake son a maka tallan shi da dai sauransu, duk Hajiya za ta iya maka wannan waƙa. Kuma za a same mu ne a wannan lambar da za mu rubuta a ƙasa. Kuma kamar da Hajiya ta faɗa, Hajiya, mu sani ba ko kina da wani manaja wanda idan ana buƙatar ki za a iya zuwa gurin shi kai tsaye?
A to, ai ba zan rasa manaja ba.
Na'am, wane ne manaja, Hajiya?
Manaja na shine AY Yusuf Abdullahi.
To kuna ji kenan. Da haka duk wanda yake buƙata Hajiya, idan ba ni ba ne da nake magana, to duk wanda ce muku zai haɗa ku da Hajiya ko za ku yi ma Hajiya waƙa, za ku tura masa da kuɗi ko wani abu, to gaskiya ba daidai ba ne. Ni ɗaya ne wanda ake magana. Idan kana son kai aiki da Hajiya ko kana son kai wani abu da Hajiya, to direct za ka iya samun mu a ofishinmu da ke nan cikin ƙaramar hukumar Nasarawa a unguwar Malam. Kana zuwa za ga babban ofishinmu na AY Production. Kuma duk lokacin da ka zo, 24 hours muna aiki. Kuma an kana buƙatar Hajiya, duk da Hajiya wani lokaci ina ga yau kwana 3 kenan muke son ma mu zo ta ƙarasa wani aiki, amma saboda aiki ya mu Hajiya yawa, shi yasa ba mu abin nan Hajiya ba. To masu aro ko wance masu kallon mu duka, mun kama muku wannan tattaunawar ne saboda mu ƙara tasar mutane cewa fa har ila yau Hajiya tana nan a cikin ƙoshin lafiya, kuma tana nan da ƙoshin lafiyanta. Hajiya ma, ƙarshe wani fata za ki wa masoyanki, musamman ma mabiyan shafinmu na TikTok?
To al'umma, masoya ga baki ɗaya, ina farin ciki da sauraron mu da kuka yi, kuma ina kuma mai jin daɗi da ƙara mana ƙarfi da kuke yi, ko ba gaskiya ba? To ba ni da wani magana da zan yi dogon surutu, sai dai in ce mana Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa.
Ubangiji Allah ya ƙara mana ɗaukaka, ya ƙara mana muhibba.
Amin summa. To masoyanmu masu kuma ƙaunar Hajiya da waƙoƙin Hajiya, ina mana fatan alkhairi da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawan. Wannan tattaunawan mun kawo shi ne ba saboda kuma saboda mu ƙara nuna muku muhimmancin Hajiya da kuma ƙoƙarin da take saboda ku, domin wannan waƙa mata da ci gaba da yi ne saboda na ta tabbata kuna son waƙoƙinta. To da fatan za ku ci gaba da bibiyan wannan shafin namu na AY Abdullahi Yusuf domin samun waƙoƙin Hajiya da kuma kallon duk wani abin da ya shafi Hajiya. Sannan duk wanda yake da buƙatar waƙa kamar da muka ayyana a baya, zai yi mana magana ta wannan namban direct, kuma za mu haɗa ka da Hajiya domin ku yi ciniki, ciniki ya faɗa, kuma za maka aiki a duk inda kake, za mu tura maka. In ma kana da biki da kake son Hajiya Goggo Malka ta zo ta gudanar maka da biki, to shi ma duka za ku iya tura mana, saboda Hajiya za ta zo har inda kake a duk faɗin Najeriya da ma inda ya wuce Najeriya. In Allah ya yarda, Hajiya kofanta a buɗe yake, domin fa ta iya ta saba. AY Abdullahi Yusuf ina mana fata alkhairi da fatan za mu ci gaba da shaɗantuwa da waƙan a rauye yare na ye ye go.